Rashin waɗannan 'yan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yana daga cikin abin da ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ɗan wasa Jules Kounde injury, ɗan wasa Balde injury. Ɗan wasa Kounde yana daga cikin wanda suke taimakawa ɗan wasa Lamine Yamal wajen zura ƙwallaye, tunda ba a jiya kuna ganin ɗan wasa Lamine ya wahala sosai. Rashin Kounde yana daga cikin abin da ya ƙara wahal da ɗan wasa Lamine Yamal. Idan kun lura, lokacin da duk 'yan wasan Barcelona suka samu ball, suna miƙa wa ɗan wasa Lamine Yamal. Kuma gaba ɗaya a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karkatar da nasararta a kan ɗan wasa Lamine Yamal, sai abin da ya yi kamin su samu nasara. Wanda shi kuwa ɗan wasa Lamine Yamal a jiya ya gaji, ga irin wahalhalun da ya sha, ga kuma extra time. Lura da cewa ɗan wasa Lamine Yamal bai saba buga wato extra time a bisa kamar yadda sauran wasu filiyoyi suka saba buga shi. Kazalika idan mun dawo ta ɓangaren Raphinha, ɗan wasa Raphinha yana daga cikin waɗanda suke baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gudunmuwa wajen zura ƙwallo. Kazalika jiya rashin ɗan wasa Balde yana daga cikin abin da ya ƙara wahal da ɗan wasa Raphinha, kuma gashi wasan ya ɗauki tsawon zango ba a ƙarasa da wannan wasan ba. Duka wanda yake kallon wasan, wato ɗan wasa Kounde, ya san yana daga cikin wanda suke taimakawa ɗan wasa Lamine Yamal wajen fitar da passing mai kyau. Ɗan wasa Kounde gwani ne wajen bayar da passing, gwani ne wajen bayar da assist. Yana daga cikin wanda suke taimakawa ɗan wasa Lamine Yamal wajen rage mai wahala, wajen rage masa yanka, ya dinga zura ƙwallo ba tare da ya sha wahala ba. Saɓanin rashin sa yana daga cikin abin da ya baiwa ɗan wasa Lamine Yamal ciwon kai kuma ya ƙara wahal da shi a jiya. A taƙaice dai rashin waɗannan 'yan wasan Kounde da kuma Balde yana daga cikin abin da ya ƙara kawo ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona cikas wajen ƙungiyar, har ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.